Ya
An ci tare APC naira miliyan 1. Me wannan abin yake nufi ne?
An samu typing error ne, kuma an gyara. Don haka idan mutum ba ya ga judgment ya fito daga hannuna ba, to ya ja shi, wannan rubutun 'yan Kwankwasiya ne, ba judgment ba ne. Dan na ga Baffa Bichi iya tura ta a kafafen watsa labarai. Idan sun yarda da ita, don Allah kar su yi appeal.
In dai sun yarda da ita, kar su yi appeal.
Kar su yi appeal. Sauran kwanan su 9 yau. Da take suke yada farfaganda, suna rudar da mutanensu, suna gaya wasu cewa sun sa su a cikin igiyar zato. To idan sun yarda da wannan takardar, dan Allah da Annabi kar su yi appeal. Gobe gobe insha Allah zan saki final judgment din. Gobe zan fitar da corrected judgment din. Idan ma har suka gaya ma cewa wannan judgment din an ci mu tara ne, an ce set aside, ai ga nan mun cire shi a cikin judgment dan baya cikin tsari, an samu typing error ne, domin an samu judgment biyu ne a ran nan, na Kano da na Bauchi. To wannan ba issue ɗin da ya kamata ya zama ba ne a Kano State. To yanzu alkalin ya duba ya gani an samu typing error, an gaya wasu waɗanda aka ba judgment ɗin su dawo da shi.
A wannan takardar da suke yaɗawa, murna za ta ƙara koma musu ciki, suna fita murna cewa gwamnan yana nan tare da su.
Wallahi an cire Abba. Ka gane ko? Ka fahimta? A judgment ɗin nan da suka bayar, wallahi ina gaya maka an cire Abba daga ciki.
Wajen ƙuri'un nan daman da kai kayan cewa za su tashi a tutar babu, haka ne?
Ai magana ƙuri'u ma yanzu ba ita ake yi ba. Inda a judgment ɗin nasu, idan ka diba judgment ɗin da suka yi, page 3, page 3 suka ce that it be determined that all the votes recorded for the second respondent Abba and the third respondent NNPP in the election were wasted vote. Wasted vote.
Ƙuri'u ne fa gaba ɗaya sun tashi a tutar babu, duk abin da ya samu.
Zero vote kenan, zero vote kenan, wasted vote by reason of the non-qualification slash non-disqualification.
Subhanallah, subhanallah. Abin nan da kake faɗi, abin da kake
Abin da na faɗa kenan sati 2 da na wuce, na ce ƙuri'unsa za su koma zero vote, wasted vote idan aka yi judgment. Don mun yi irin waɗannan cases ɗin, kuma a haka aka yi delivering judgment. Kuma masha Allah, alhamdulillah, an yi haka a Kano yanzu. Suka ce disqualification of the second respondent as a candidate in the election of the office of the governor of Kano State held on 18 March 2023.
Subhanallah.
So su yi magana.
Abba an tada sa'i kenan.
Judgment din ya karanta page 3.
Abba an tada sa'i.
A insha Allah ina gaya ma insha
To amma ya labarin da ka bamu cewa wai allan hoton tarihinsa.
Insha Allah ga wannan zai yi albashin Disamba. Insha Allah ina sanar da duk al'ummar Kano, ma'aikata su zama rabi, da wanda aka zalunta da wanda ba a zalunta ba. Ina sanar da su cewa da ikon Allah, da izinin lahi, Disamba salary ga wannan zai yi shi.
Ya labarin kafa allon tarihin hotonsa?
A baya cikin tarihi domin ya samu wasted vote. Ga judgment nan na karanta ma.
Yanzu shi kenan ba za a kafe maka babu shi a cikin tarihin waɗanda suke gwamna kenan?
Baya ciki, baya ciki sam sam.
Irin ɗan gidan nan da ake ginawa fa in ka gama mulki?
Baya da pension domin zero vote ya samu, is not qualified to be nominated. Da haka ya zo ya takara independently. Da haka ƙuri'unsa sun koma zero vote.
Ina ɗan gidan nan da ake ginawa fa?
Ake da wasted vote, wasted vote shine zero vote.
Ɗan gidan da ake ginawa fa?
Baya cikin wannan da za a gina wannan gidan.
To amma da milisan wannan ba zai zama babban ƙalubale ba. Ina jin bai fi kwana 6 da rantsar da shi ba aka ce an yi wa 'yan kasuwa rusau. A matsayin sa na Abba ya rusau kenan, ba a matsayin gwamna ba?
A ba matsayin gwamna ba, domin idan gwamna ya hau yana son ya rusa, sai ya naɗa kwamiti wanda za su je su duba ya aka yi, how comes wannan ya mallaki wannan fili, ya aka yi, how comes ya samu approval ya gina wannan ginin. So duk sai an yi wannan process din. Idan aka yi, kwamitin da aka nada za su dawo da report nasu su kawo kwamishina. Idan suka kawo kwamishina, kwamishina zai ɗauka kai executive council a zanna a deliberate. Idan aka tattauna, aka yi, gwamna ya approving, za a dawo ma kwamishina takardar nan ya yi due process, ya tura wa perm sec, perm sec to director concern, director concern, har a zo iya lokacin da za a samu direban da zai ja
To yanzu waɗancan 'yan kasuwa, idan Gawuna ya zo, gwamnatin Gawuna za su kai ƙara ko ku Abba wanda ya rusu a matsayin Abba, tun da ka ce shi ba gwamna bane kamar yadda kake faɗa a matsayin ka na sanin doka?
Abba ya yi rusau personal on his own, ba da yawun gwamnati ba. Therefore, idan ya sauka a miniti nasa aka cire masa, to ni dai ina tausaya masa dan sai ya zanna gidan yari.
A'a, ba dai na kirkira ba gidan yarin ko?
Gidan yari.